Wata rana wata mata ta tona asirin Yahuza. An fito daga sallah ta dubi jama'a tana faɗin, "Yanzu ai dole ku gaskata mu. Yahuza ciki ne da shi, ciki irin na haihuwa ba tumbi ba." Ran Yahuza ya ɓaci, a cewarsa sharri ne kawai irin na mata.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
A zamanin baya an yi wani gari mai suna ƙauyen Tsamiya. Mutanen ƙauyen Tsamiya sun kasance masu son zaman lafiya, suna da haɗin kai da son junansu. Gashi sun kasance masu son addini. Duk lokacin da aka kira sallah, tsofaffi, matasa, maza na tafiya masallaci. Matan aure kuwa sukan kori yara maza masallaci, yara mata kuma a tilasta musu yin sallah a cikin gida. Ba kamar kowane ƙauye ba, su ba sa faɗa ko gaba da juna, ba hassada, ba ƙyashi, kuma ba baƙin ciki ga juna. Kullum ana yi wa juna fatan alkhairi. Da safe maza na tafiya gona, mata kuma su tafi ɗiban ruwa, wasu kuwa su tsaya gida domin yin girki ko kuma dakan fura. Yara suna tafiya makaranta allo da ta boko, idan an tashi kuma sai a tafi wasa. Haka ƙauyen Tsamiya yake cikin aminci har zuwa shekaru 2 baya da suka wuce, wata sabuwar annoba ta ɓulla a cikin ƙauyen. Ranar da lamarin ya fara, bayan isha'i ne wajen 10n dare, matar mai suna Dije ta kwanta kan shimfiɗarta cikin aminci, amma da safe sai ta tashi a cikin wani irin yanayi. Nan take ta fashe da kuka a lokacin da ta lura an keta mata haddi. Sai dai kuma abin ɗaurewar kai, ba ta yi mafarki ba. Lokacin da take bacci ba ta ji alamun wani ya shigo mata ɗaki ba. To ta yaya hakan ya faru? Dije dai ta bar abin a ranta, ba ta faɗi wa kowa ba, hatta 'yan gidansu. Amma a cikin satin irin haka ya faru ga mata daban-daban. Budurwa ta farko da ta fara yi wa mahaifinta bayani, nan take ya ji bai gamsu ba, don haka ya je gaban mai gari da maganar. Mai gari da kowa na wajen ya yi mamakin jin faruwar lamarin, amma kuma a lokacin magana ta fito, sai mata fiye da 10 suka je fadar mai gari suna kuka suna ba da labarin abin da ya faru da su. "Na kwanta bacci lafiya, amma da daddare bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Ban san abin da ya faru ba, sai da safe kawai na tsinci kaina a cikin wani hali." A wannan karan mutane sun shiga tashin hankali, sun gano cewa akwai wani hatsabibin kwarto wanda yake amfani da sihiri yayin kwartancin nashi. Daga wannan lokaci mai gari da wasu manyan gari suka ba da shawara a riga sa idanu, da an ga alamu ko yanayin mutumin da ba a yarda da shi ba, musamman ma da daddare, a yi gaggawar sanarwa. Amma hakan bai yi tasiri ba, kwarto ya ci gaba da tsallaka gidajen mutane, yana ta'adi son ran shi. Ba a taɓa ganin sawunsa ba, ba a taɓa jin motsin shi ba, haka kuma ba a taɓa kama shi ba. Wannan ya sa mai gari ya zaɓi matasa na musamman da za su ringa zagaye gari tsakar dare. Amma a tsawon shekarun nan ba su taɓa gamuwa da mutumin da ba su sani ba, kuma ba su taɓa ji an yi ihu kwarto ba. Wasu mutane sukan ce aljani ne kwarton nan, wasu kuma sun ce ruhani ne, yayin da wasu kuma suka ce babu shakka mutum ne amma hatsabibi ne mai aiki da sihiri. A halin yanzu da zarar dare ya yi, kowace mace hankalinta a tashe yake. Maza sukan zama cikin shiri, wasu sukan riƙe sanda, wasu wuƙa, wasu kuwa na tsayawa a tsakar gida da nufin kama kwarto. Amma abin mamaki, sai dai su farka kawai su ga mai afkuwa ta afku. An ce a lokacin da kwarton nan ya shigo gida, kowa a cikin gidan yakan tsunduma a bacci mai nauyi, bacci mai kamar mutum ya mutu. Kuma a kabi gidan nan babu mai farkawa har sai kwarton nan ya gama abin da yake ya fita. 'Yan garin Tsamiya sun kira malamai da masu magungunan gargajiya. Duk wanda ya bincika sai ya ce musu kwarton nan ɗan garin ne kuma kowa ya san shi. Wannan lamari yana ɗaurewa mutane kai. A ƙauyen Tsamiya akwai wani saurayi mai suna Yahuza, ya kasance mai matuƙar kirki, yana da kamun kai kuma ga addini, domin Yahuza shi yake kiran sallah a masallacin ƙauyen. Duk mutanen ƙauye na kwatance da shi, yana taimakawa tsofaffi, kuma duk inda ya ga wanda ya fi shi sai ya tsugunna ya gaishe shi. Wannan hali na Yahuza yana burge kowa a ƙauye, duk mata na buri ina ma a ce 'ya'yansu ne haka. Yahuza baya cin amana.
Baya zalunci kuma baya shiga abin da bai shafe shi ba. Kuma a lokacin da wannan annoba ta kwarto ta shigo ƙauye, Yahuza na cikin matasa na farko da suka fara zagaye domin tsaron gari. Abin da kowa bai sani ba, ashe ashe Yahuza shi ne wannan shahararren kwarto. Yahuza ya kasance fuska biyu ne, shi sa ma babu wanda yake zarginsa. Wata rana da yamma, wata baƙuwa ta shigo ƙauyen Tsamiya. Yarinya ce da ba za ta gaza shekaru 20 ba, ta shigo da jakar kayanta, amma kallo guda za ka yi mata ka gane cewa a tsorace take. Ta samu waje ta zauna shiru, ba ta kula kowa ba, ba ta yi wa kowa magana ba. Ta yi shiru a cikin yanayin damuwa. Lokacin da magariba ta yi, wasu mutane suka lura wannan budurwa tana nan a wajen a zaune tamkar dai baƙuwa ce, ba ta san kowa ba, ba ta san inda za ta nufa ba. Sai suka same ta suka tambaye ta wa take nema kuma wajen wa ta zo. Nan take ta fashe da kuka tana yi musu bayanin cewa ba ta san kowa ba, wajen kwana kawai take so, kafin safiya za ta ci gaba da tafiya. Mutane suka jinjina kai, kana aka kai ta gidan mai gari. Ta sake yi masa bayani kafin safiya za ta ci gaba da tafiya, guziri ne ya ƙare mata. Mai gari ya yi jim kaɗan kana ya ce, "Baiwar Allah, ba zan ɓoye miki ba, garin nan namu muna fama da annobar kwarto. Ina tsoro mu sauke ki wani abu ya faru ki tunanin ko duk 'yan garin nan ba su da kirki ne." Budurwar wacce ta bayyana sunanta Rahama ta ce ita dai a taimaka mata, ko wani abu ya faru ba za ta zargi kowa ba. Mai gari ya ce to shi kenan. Nan take aka kai ta gidan wata tsohuwa mai suna Iya da ke kwana ita kaɗai. Iya tana da kirki sosai, shi ya sa ta yi maraba da baƙuwa Rahama. Suka shiga, ta ba ta kayan shimfiɗa har da bargo. Kafin su kwanta ma sai da Iya ta ba ta abinci ta ci ta ƙoshi sannan ta sha ruwa. Ƙarfe 10, ƙarfe 11, ƙarfe 12, ƙarfe 1n dare na yi sai gashi ya shigo cikin gidan cikin sanda. Yahuza ne sanye da baƙaƙen kaya. Ashe tun da ya ga baƙuwan nan da yamma ran shi ya kwaɗaita mishi ita. Don haka dama yana ta addu'ar Allah ya sa kwana za ta yi a garin. Ba tare da tunanin komai ba ya fiddo laya ya ajiye a ƙasa, wacce ita ce dama idan ya ajiye kowa na gidan zai kama bacci kuma ba za su tashi ba sai ya ɗauke layar. Ba tsoro ba fargaba Yahuza ya shiga ɗakin, bai kula 'yar tsohuwa ba sai baƙuwa. Bayan ya gama abin da zai ya fito ya yi tafiyarsa. A hanya har ya haɗu da sauran abokansa masu zagaye gari, suna ta jinjina ma ƙoƙarin shi na zagaye gari. Suna ta jinjina ma ƙoƙarin shi na zagaye gari, don shi ko bacci baya yi sai da asuba. Yana yawan faɗa musu cewa burin shi shine ya kama kwarton nan da hannun shi. Idan suka ji haka sai su yi murmushi suna faɗin Allah ya baka nasara Yahuza. Abin da ba su sani ba, in dai Yahuza ne to ba zai taɓa kama kwarto ba, domin kuwa shi ne kwarton. Washe gari da safe kukan Rahama ne ya tayar da Iya daga bacci. Iya ta farka a kiɗime, "Ke yarinya lafiya? Me ya same ki kike kuka?" Rahama ta ƙara sautin kuka. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya, an keta min haddina, an raba ni da budurci na." Iya ta kai duba ga jikin Rahama sai ta ga jini a zaninta. Nan take hawaye suka gangaro a fuskar Iya. "Kai, amma wannan kwarto, wannan kwarto, Allah ya tsine masa albarka. Ya Allah ka kawo mana ƙarshen shi." Sun daɗe suna jimami kafin Iya tsohuwa ta sa Rahama a gaba har zuwa gidan mai gari. Ko da mai gari ya ji abin da ya faru sai ran shi ya yi matuƙar ɓaci. Nan take ya yi tir da halin wannan kwarto, yana faɗin baƙuwar ma ba zai bari ba. Nan dai mai gari ya sa aka tara mutane tun da sanyin safiya. Cikin ɓacin rai irin wanda ba a taɓa gani ba, mai gari ya kora musu bayani kana ya ce, "Haƙiƙa wannan kwarto yana cutar da mu, yanzu a ce baƙuwan ma yarinya ƙarama ba zai ƙyale ta ba. Daga mun taimaka mata kwana guda shi kenan ya lalata mata rayuwa." Da jin haka sai kowa ya fara tausayawa Rahama. Mutanen ƙauye suna ta ba ta haƙuri. Kana aka fara harhaɗa kuɗi domin a bata ta yi guziri, jin cewa guzurinta ne ya ƙare. Yahuza shi ne mai harhaɗa kuɗin. Lokacin da ya haɗa kuɗin ya kai wa Rahama, sai ya dube ta cikin tausayawa kana ya ce, "Baiwa Allah, kar ki damu, insha Allah ni zan kama kwarton nan da hannuna.
Ina ji a jikina ya kusa shiga hannu, kuma idan muka kama shi sai mun yi masa kisan wulaƙanci. Sa'ad da mutane suka ji haka sai suka cika da farin ciki suna ƙara ƙarfafawa Yahuza gwiwa. Bisa mamaki sai aka ga Rahama ta share hawaye, kana ta yi tsaye cikin dakewa ta fara magana. Mutanen garin Tsamiya, tunda na fahimci ku mutanen kirki ne, kun bani masauki da guziri ba tare da kun san ko ni wace ce ba, to insha Allah ni ma zan yi muku nawa taimakon. Ina muku albishir daga kaina wannan kwarto ba zai sake yin kwartanci ba, ko ya yi aure ba zai iya haihuwa ba. Daga ƙarshe ma ina mai tabbatar muku tun da ya taɓa ni to ba zai yi tsawon rai ba, asirinsa zai tonu nan kusa, kuma ku da kanku za ku gane shi. Daga nan sai ku yanke hukuncin da ya dace a kan shi. Da faɗar haka sai mamaki ya kama kowa a wajen. Tuni mutane suka fara tattaunawa cikin son gano inda baƙuwa ta nufa, amma ba su gano komai ba. Yahuza kuwa ya tsorata da kalamanta, amma kuma sai ya basar. Daga ƙarshe ma tare da shi aka raka Rahama aka ɗora ta akan hanya ta ci gaba da tafiyarta. A yinin ranar mutane suka samu batun tattaunawa, wasu na fatan Allah ya sa zancen baƙuwa ya zama gaskiya, a kama kwarton nan kowa ma ya huta. Wasu kuwa cewa suke shirme ne kawai, kar ma a ɗauki maganganunta da muhimmanci. Yahuza ma dariya yake yana kallon mutane a matsayin sakarkaru. A ganin shi zancen wannan baƙuwa shirme ne kawai, domin dare na yi zai shiga aikin nasa na kwartanci. Haka kuwa aka yi, da daddare ba tare da tunanin komai ba Yahuza ya fita domin aikin nasa. Ya tsallaka gidan da ya zaɓa ya ajiye layar kamar yadda ya saba. Duk mutanen gidan suka shiga bacci mai nauyi. Yahuza ya shiga ɗakin budurwar ya tarar da ita tana bacci. Nan take ya fara ƙoƙarin aikata abin da ya saba. Sai dai a wannan lokacin ya ji ya rasa duk wani ƙarfi nashi, kasala ta rufe shi, haka kuma duk wata sha'awarsa ya rasa ta. Haka Yahuza ya yi ƙoƙarinsa amma abu ya ƙi yiwuwa. Daga ƙarshe dai dole ya haƙura ya fito daga gidan ranar babu kwartanci. Yahuza ya yi tunanin hakan ba komai ba ne, amma a rana ta biyu da ta uku ya koma duk dai hakan ce ta kasance. Ba ƙarfi, ba sha'awa, kuma babu kuzari. A nan ne fa hankalin Yahuza ya fara tashi, take ya fara tuna maganganun baƙuwa Rahama. Daga kaina ba zai sake yi wa wata ba. Damuwa ta bayyana ƙarara a fuskar Yahuza. A rana haka ya kwanta har safe ya kasa yin bacci da tunani kala-kala. Washe gari kowa ya lura da yanayin Yahuza, ya zama shiru-shiru tamkar marar lafiya. Shi kuwa tunanin mafita yake yi, yadda zai dawo da ƙarfinsa kuzarinsa ya dawo. Nazarinsa ya tsaya ne akan neman magani, ai kuwa haka ya tattara kuɗaɗensa ya fara neman maganin gyaran gida na masu iyali. Sau da yawa masu maganin sukan tambaye shi me zai da maganin maza shi da baya da aure. Amma sai Yahuza ya ce ai saƙo aka bashi ba nashi ba ne. Sati ɗaya da na biyu shiru Yahuza ya tashi a aiki. Ko ya yi niyyar kwartancin daga ya je sai abu ya gagara. Mutanen gari suka fara ankara da wani abu. Wai ni kun lura tun da baƙuwan nan ta tafi har yau kwarto bai sake yin aika-aika a wani gidan ba? Nan take mutane suka fara faɗin ƙwarai kuwa, wallahi tun lokacin ba a sake ba. Wata mata ta ce amma in dai abin nan ya tabbata ba mu san da me za mu saka wannan baƙuwa ba. Tuni dai labari ya fasa cikin gari ana faɗi ai kwarto ya daina haurawa gidan mutane. Wasu na faɗin tsorata ya da kalaman baƙuwa, wasu kuwa na faɗin guduwa ya daga garin. A ɓangaren Yahuza kuma cikin satin ya fara jin sauyin yanayi. Ya fara tashin zuciya, kana amai, sai kuma zazzaɓi da yawan ciwon kai. Ana zaune ƙalau kawai sai a ga Yahuza ya tashi yana ta kilkila amai. Dattijan mata suka fara kallonsa cikin kulawa, zuciyarsu na raya musu wani abu, amma kuma wani tunani na kauda shi ta ƙarfin tsiya. Ranar nan Yahuza na cikin ɗaki mahaifiyarsa ta tarar da shi yana kwance. Yahuza, wai me yake damun ka ne kwana biyu? Na lura sai wasu abubuwa kake tamkar mai laulayi. Jin hakan daram gaban Yahuza ya faɗi, amma kuma sai ya gaggawar kauda tunanin. Gwaggo, zazzaɓi ne kawai da tashin zuciya, amma na sha magani zan warke. Gwaggo ta kalle shi kallo irin na zargi kana ta fice daga cikin ɗakin. Ta tabbata akwai abin da yake tafiya ba daidai ba a cikin rayuwar ɗan nata.
Ƙasa-ƙasa aka fara gulmar Yahuza ba tare da ya sani ba. Mata dattijai masu shekaru suna faɗin, "Ni fa wallahi na ga duk alamun mace mai sabon ciki a game da Yahuza, amma kuma namiji ne, abin ya ɗaure min kai." Wata ta ce, "Ashe ba ni kaɗai ba, ai wallahi tun jiya kallo ɗaya na masa na gane akwai wani abu da yake tafiya ba daidai ba." Tun ana gulma a cikin gida har ta fito bakin titi. Tun mata na yi, yanzu lamarin ya zo kunnen maza. Wasu sun ɗauki lamarin a matsayin shirme, wasu kuwa sun yarda da hangen tsofaffin mata waɗanda suka daɗe suna haihuwa. Lokacin da Yahuza ya ji gulmarsa da ake yi a gari sai ranshi ya ɓaci. Ranar nan an taru a majalisa sai ya je ranshi a ɓace. "Wallahi mutanen garin Tsamiya kun bani kunya, kun bani mamaki. Yanzu ni za ku ringa zargi da ciki juna biyu? Ina hankalinku ya tafi, ko kuma ku yara ne? A ina namiji ya taɓa ɗaukar ciki?" Mutane suka yi shiru cikin jin kunya. Wata mata ta zo wucewa, ashe ta ji abin da ke faruwa. Nan take ta ƙarasa ta dube shi kana ta ce, "Yahuza, ka yi haƙuri, amma a zahirin gaskiya da alamu sun nuna kana da juna biyu." Maganar ta ba wasu dariya, yayin da shi kuma Yahuza ya fusata, ya daka wa matar tsawa abin da ba a taɓa gani ya yi ba. Nan take ya ce wallahi sai an je asibiti, kuma idan aka gwada baya da juna biyu sai ya kai ƙarar matan nan. Jin haka sai ta ba shi haƙuri. Wannan lamari da ya faru shi ne ya sa gulmar Yahuza ta ɗan ragu a cikin gari. Bayan watanni 3 Yahuza ya daina laulayi, amma kuma cikinsa yana jin wani irin yanayi na daban. A cikin wata na 4 ne ya lura cikinsa yana ƙara girma. Wata na 5 da na 6 kuwa hatta mutane sun lura da girman cikin nasa. Yahuza ya ɗauki hakan a matsayin timbi. Har kuri yake yi yana cewa abokansa yanzu daɗi yake ci, shi yasa ya fara ajiye timbi. Yana faɗar haka ne a cikin mutane, amma idan ya koma gida zaunawa yake ta kuka yana tunanin mafita. Wata rana wata mata ta tona asirin Yahuza. An fito daga sallah ta dubi jama'a tana faɗin, "Yanzu ai dole ku gaskata mu. Yahuza ciki ne da shi, ciki irin na haihuwa ba timbi ba." Ran Yahuza ya ɓaci, a cewarsa sharri ne kawai irin na mata, amma wasu mutane suka goya wannan matar baya. Don haka aka yanke shawarar zuwa asibiti a yi gwaji. Tunda aka tafi gaban Yahuza yake ta faɗuwa, yana tunanin me zai faru idan asirinsa ya tonu. Yaya mutane za su ji idan suka gane cewa shi ne kwarto? Ai kuwa gwaji ya nuna Yahuza yana ɗauke da ciki har na wata 6. Wasu a wajen suka ƙame don mamaki, wasu kuwa suka buɗe baki suna kallonsa. Yahuza kuwa kuka ya fashe da shi yana mai riƙe cikin yana faɗin, "Da alama ina da maƙiya da yawa a cikin garin nan, su suka yi min asiri suka sa ciki a cikin jikina. Yanzu likita yaya za a yi?" Likita ya ce shi dai wannan lamari ya fi ƙarfinsa, bai taɓa ganin namiji da ciki ba. Haka aka dawo gida zance ya cika ƙauyen Tsamiya, ai Yahuza ciki ne da shi. Wasu na cewa aikin magauta ne, wasu kuwa cewa suke mayya ce ta yi masa turan aljannu. Kowa dai da abin da yake faɗa. Amma bayan kwana 2 sai wata tsohuwa ta fara tunani na daban. Baƙuwa Rahama ta ce daga kanta kwarto ba zai ƙara ba, kuma ta ce asirinsa zai tonu zai bayyana a gaban kowa. Yanzu ga shi kwarto bai ƙara bayyana ba, kuma ga Yahuza ya bayyana da ciki. Anya ko ba shi ne kwarton nan ba? Nan take mutane suka fara jita-jitar wannan nazari na tsohuwa. Lokacin da mai gari ya ji haka, sai ya sa aka tara mutane kana aka kira Yahuza. Da Yahuza ya zo ya ji abin da mutane suke faɗa sai ya fashe da kuka yana hawaye, kana ya ce, "Amma kun san idan na yi Allah ya isa sai ta kama ku ku duka ko? Yanzu duk yadda nake kyautata wa jama'ar garin nan, ashe akwai ranar da za ku ringa zargina da aikata kwartanci?" Jin haka sai mutane suka tuna da irin mutuncin Yahuza da kirkinsa, da kuma yadda ya kasance yaro na gari da kowa ke burin haifa kalarsa a garin. Mutane suka shiga ba wa Yahuza haƙuri, amma suka yi alƙawarin nemo masu magani domin a cire masa cikin. Hakan ce kuwa ta faru, mutanen ƙauye suka ta gayyato masu magani, amma kowa sai ya ce ya kasa gane matsalar daga ina take. Daga ƙarshe dai dole aka bar Yahuza a gida yana jinya. Yahuza na fama da matsanancin ciwon ciki, amma a ganinsa in dai asirinsa zai rufu, babu komai ko da mutuwa zai yi.
Sai dai kuma a wani yammaci ciwon cikin ya tsananta. Yahuza ya ringa ihu yana neman taimako, yayin da cikin nasa yake ta motsi kamar yaro ne yake shirin faso cikin ya fito. Mahaifiyarsa da maƙota suka zo suna ta mishi sannu, sai dai kuma a lokacin ne Yahuza ya fara sakin baki. Ni ne kwarton ƙauyen Tsamiya, ni ne ke haurawa gidajen mutane da daddare ina ajiye laya sai kowa ya kama bacci, daga nan ni kuma sai in yi abin da na ga dama. Lokacin da mutane suka ji haka da farko sun ɗauka zafin ciwo ne kawai, amma daga baya hankalin kowa ya tashi, domin Yahuza ya bayyana yadda ya yi wa baƙuwa fyaɗe, kuma daga lokacin ya rasa kuzarinsa na ɗa namiji. Da jin haka sai mutane suka kira jama'a, ciki kuwa har da mai gari, kuma kowa ya ji abin da Yahuza ke faɗa. Ai kuwa wasu fusatattu tuni suka hau Yahuza da duka, ba tare da tausayin halin da yake ciki ba na ciki. Kafin ka ce kwabo tuni an haɗa masa jini da majina. Mai gari ya daka wa masu dukan nasa tsawa, kana suka ƙyale shi. Mai gari ya tsuguna gaban Yahuza yana kallonsa cikin ɓacin rai. Yahuza, kowa a garin nan yana yabanka da kyawawan hali, me yasa kai mana haka? Yahuza cikin hawaye ya ce, Sharrin shaiɗan ne yallaɓai da kuma biye wa zuciya. Idan ba za ku manta ba, an yi wa Aliya aure, yarinyar da nake matuƙar ƙauna aka hana ni ita aka ba wa Suleiman. Da farko na yi ƙoƙarin daurewa, amma kuma sai na kasa. Da yake na san yadda ake haɗa laƙanin asirin sa bacci, sai na yi amfani da layin na haɗa na je na ajiye na aikata abin da na ga dama da Aliya a daren farko. Da jin haka sai mijin Aliya ya fusata, nan take ya zo ya yi wa Yahuza mari har guda biyu, kana mutane suka rirriƙe shi. Yahuza ya ci gaba da cewa, gaskiya ne da aka ce da sannu-sannu aikin zunubi yake ƙara girma. Domin kuwa a lokacin da na yi kwartanci na ɗaya da na biyu, na yi ta istighfari ina roƙon Allah yafiya. Amma kuma lokacin da na ci gaba da aikatawa, sai ma na daina roƙon Allah yafiya. Daga nan ne ma na mayar da duk wata mace a cikin garin nan tamkar matata. Ina zuwa ga zawarawa, matan aure da kuma budurwa. Amma daga ƙarshe dai ga inda na ƙare. Kwaɗayina ya kai ni ga hallaka, na tabbata wannan baƙuwa ba mutum ba ce. Mutanen gari suka ƙara fusata da jin cewa son zuciya ne kawai ya saka Yahuza yin wannan aika-aika. Don haka tuni suka ci gaba da dukansa. A wannan karan mai gari ma ya kasa hanawa. Kowa ya fusata, maza da mata kowa da mabuginsa. Sai da suka kashe Yahuza har lahira kana kuma suka ƙone shi. A washe garin ranar wuni aka yi ana ta farin ciki da jin daɗi. Maimakon yadda aka saba a ƙauye idan an yi mutuwa a yi ta baƙin ciki. Yahuza ya bar wa mutanen ƙauyen tabo mai muni kuma ya bar musu darasi mafi girma a rayuwa. Ashe ba ko da yaushe aiki na zahiri yake bayyana asalin mutum ba. Wani ayyukansa masu kyau ne, yana da kirki da ban sha'awa, amma a zuciya shiɗani ne, tamkar yadda Yahuza ya fake da ayyukan kirki ya riga zaluntar mutanen ƙauyen Tsamiya. Sun ɗauki darasi game da falalar taimako. Ashe da sun kori Rahama ba su bata wajen kwana ba, da ƙarshen wannan kwarto bai zo ba. To masu kallo, a nan labarin Yahuza Kwarto ya zo ƙarshe. Wane darasi ka ɗauka cikin labarin? Bayyana mana a comment section. Ku ci gaba da yin subscribe a channel ɗinmu domin ba mu ƙwarin gwiwa, ku yi like, comment da kuma share. Mun gode da kasancewarku a wannan tasha. A yanzu dai nake cewa bisalam, mu haɗu a labari na gaba.